Duniya, ka juya ka ga waɗannan duwatsu. Ban iya sai ya ce mishi to ya juya ya gani duk duwatsun Allah ya canja wa Sayyidina Muhammad gold. Ya ce to ka gan shi gashi na azurfa ne duka, wai zinari ne duka. Shine sai shi sahabin ya ce shi dai a yi mishi addu'a. A so uku Allah yana manzon Allah yana mayar da shi, amma shi ya nace akan shi a yi mishi addu'an kuɗi yake so. Sai manzon Allah ya mishi addu'an. Da ya mai addu'a ya fara da akuyoyi kaɗan, akuya biyu uku, sai suka hayayyafa. Da suka hayayyafa sai ya fara sai da madaransu, ya fara yin amfani da shi a gida, kuɗin da menene. Zan taƙaita labarun ne. Sai wannan akuyan nan ta hayayyafa, ta yi ‘ya'ya da yawa, har ya kai ga ya sayar da wannan akuyoyi ya siya tunkiyoyi da raguna. Ba raƙuma ba fa, raguna, rago kenan. Sai ya ƙara siya, sun ƙara yawa, ya ƙara sai da ‘ya'yan, ya fara siyan shanaye, ya fara siyan raƙuma. Abun ya taru ya yi yawa. Daga ƙarshe har ya matsa daga cikin gari kaɗan saboda dabbobin shi sun yi yawa. Ya ƙara fita, sai manzon Allah dama ya ce mishi, kai ba za ka zo sallah lokacinta ba idan har ya an ka samu kuɗin nan. Wai ni fa wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. A lokacin da Allah ya bashi wannan dukiya, da ya fita daga wajen, sai ya ƙara komawa baya. Sai ya fara da yana zuwa salloli guda biyar ɗin, sai ya daina zuwa sallah biyar a masallaci, sai ya fara zuwa juma'a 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 ɗin ma ya zo ya bari, ya ƙara zuwa kuma sai idi idi kawai yake zuwa. To idi idin ɗin ma da ya fara zuwa, sai daga baya duka gaba ɗaya ya bari. Kuma yana ta yin gaba, yana ta yin gaba, har ya yi bayan gari can ya zauna a jeji, saboda babu a cikin gari inda zai ɗau dabbobin nasa ɗin. To har ya zo ya fita daga cikin mutane, kuma gashi abin da Allah ba shi baya sadaka, baya komai, har manzon Allah ya bar duniya bai ƙara haɗuwa da shi ba. Sai da farko daga baya zo yana, kafin nan ya zo gurin Sayyidina Muhammad yana roƙon shi wai a yafe mishi, saboda Sayyidina Muhammad ya juye mishi baya, bai mishi magana ba. Sayyidina Muhammad ya bayar duniya, tun ya bar duniya gida ba su haɗu ba, har ya bar duniya ba su haɗu ba. Ya ƙara komawa ya zo gurin Sayyidina zamanin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce abinda shi Sayyidina Muhammad shugabanmu bai maka ba, ni akwai abinda zan maka a wannan lamarinka, ni ba zai maka ba, je ka kawai. Haka zamanin Sayyidina Umar ya taho mishi, haka Sayyidina Umar ya gaya masa. Ya zo zamanin Sayyidina Usman, har zamanin Sayyidina Ali, to mutumin nan haka ya ɓata. To don dalilin wannan hikma, Ubangiji Allah bawansa da yake so sai ya jarabce shi da talauci, ya gan shi zai yi haƙuri. Wani talauci kuma Allah zai jarabci bayinsa da shi saboda ya ga bawansa ɗin zai haƙura ko ba zai haƙura ba da wannan talaucin da ya jarabce shi da shi. Allah ya sa mu dace.
وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. To kafirai suka yi farin ciki sosai da wannan arziki da ni'ima da Allah ya ba su a duniya. Sun yi farin ciki da duniya har ma sun manta cewa Allah ne ya halicce su, kuma sun yi ganganci, sun yi girman kai akan bauta wa Allah. Suna jin daɗin zaman duniya da ni'imar da Allah ya ba su a cikin duniya. Shine Ubangiji Allah ya ce wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Amma kwanaki da za su yi shi a cikin duniya, duniya duka dukanta ma abin da za mu zauna a yi ta lokaci ne ƙanƙani. In dai an haɗa shi Da kwanakin lahira ko da lokacin lahira, da ko rana ɗaya ba zai zo kusa da ranar lahira. Domin ranar lahira lokaci ne dawwamamme, lokaci ne dawwamamme wanda ba baya, ba raguwa, ba kawai tafiya ne kawai. Ba wani rashin lafiya, ba wani ba komai, ba wahala, ba talauci, babu komai. Lokacin ranar lahira tafiya kawai, amma lokacin duniya idan aka haɗa kwanakin duniya gaba ɗaya da aka halicce ta da shi da kwanakin lahira ɗin, zai zamanto kaman kwana ɗaya ne a wajen na lahira.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Sai kafirai za su ce wa Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ma Allah ya saukar maka da aya ko mu'jiza kamar na Sayyidina Musa wanda kogi ne ya rabu mishi biyu, koko kamar na Sayyidina Isa, mu'jiza irin tashi kamar yadda yake a rayar da matattu. An da fatan an gane. To amma kafirai wannan idan har an ƙara saukar musu da aya ba za su taɓa yin imani ba, domin zukatansu ta riga ta yi tauri. Ubangiji Allah ya rufe, ya toshe basirarsu na karɓan imani. Nawa mu'jiza aka saukar wa Sayyidina Muhammad? Babu wanda ya san irgen mu'jiza. Da farko za mu ce mu'jizarsa wannan Alƙur'ani, wanda har ila yau ana amfani da shi. An taɓa gani takarda ne aka haddace a ka, kuma ana ta karatu a shi, kuma ba a daina ba har a je a haɗu da Allah da shi. Ku duba farkon mu'jiza na Alƙur'ani. Akwai wani Bayahude ya iya rubutu sosai, kuma shi ya musulunta, ba za mu faɗi komai a kan shi ba. Amma wannan Bayahude sai ya je ya samu a Yahudawa, ya ce musu, ku kawo Taura, zan rubuta muku shi mai kyau da hannuna mai kyau. Sai ya ɗauki Taurat nasu ɗin, ya je ya rubuta, ya cire wasu abubuwa, ya ƙara saka wasu abubuwa a cikin Taurat. Shi ne ya yi abun da ya ga dama akan wannan takarda na Taurat ɗin. Ya kawo musu kuma sun ji daɗi sun karɓa. Ya je gurin Nasarawa, ya karɓa Injila, shi ma ya rubuta musu da rubutu mai kyau, sai ya sa abin da ya ga dama, ya cire abin da ya ga dama, sai ya mayar musu. Sai ya je gurin musulmai a masallaci, sai ya ce musu, yanzu Ƙur'anin kun nan, ku duba yadda rubutun shi yake, ku kawo shi ni ma in je in rubuta muku rubutu mai kyau in kawo muku su shi kamar yadda na rubuta Taura da Injila. Sai suka ba shi Alƙur'ani. Da ya je ya rubuta Alƙur'ani, sai ya cire wani abubuwa, ya saka wani abubuwa, ya yi abun da ya ga dama akan Alƙur'ani. Da ya kawo, musulmai suka buɗe suka karanta, sun ce, a wannan ba Alƙur'anin mu ba ne. Suka ce wannan ba Alƙur'anin mu ba ne. Ka je ka ɗauko mana Alƙur'anin mu mai kyau, mu mun sani. Suka zo suka ajiye Alƙur'anin shi ɗin ya canja. Suka canja abun da ya rubuta duk wannan Ƙur'anin ma ya haɗa shi, aka haɗa da wanda Ƙur'anai da aka ƙone su, aka ƙone shi da sauransu. To daga nan mutumin nan me ya ce? Sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Domin na gane yanzu addinin ku shine addinin gaskiya. Don duk jagwalgwalo da na yi shi a cikin wa'ancan takardu ba a yi magana ba, sai naku da na iso ku ga abin da ya magana. Akwai wata mu'jiza na Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafirai, za mu takaita, ba za mu ɗauka tun daga farko ba. Kafirai suka zo ga Sayyidina Muhammad suka ce mishi, idan har kana so mu yi imani da kai, In har kana so mu yi imani da kai, abin da muke nema a wajenka, ka raba mana wata guda biyu, ɗaya ya yi haka. Wai sun faɗa mishi in ba wai don suna so ya nuna musu ayan da za su yi imani ba, kawai suna so su nemi abun da kwata-kwata ba zai yiwu ba. Za su nemi mustahil ne a wajensa, wanda abu su suna ganin shi ba zai yiwu ba, kuma babu abun da zai gagari Allah. Sayyidina Muhammad ya yi alwala, ya hau kan dutse, ya kalli gabar, ya roƙi Allah: "Ya Allah, kai ka san bayinka nan kuma kana jin abin da suke faɗa, ina roƙonka ka biya mu wannan buƙatan." Sai Allah ya raba wa Sayyidina Muhammad wata rabi biyu, ɗaya ya tafi haka, ɗaya ya tafi haka. Sai ayan nan, iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Suka ce wannan sihiri ne, mu ba mu yadda ba. Yu'ridu yaqulu sihrun mustamir, wai wannan sihirin kaɗin, wannan sihiri ne mai tsanani, sihiri ne babban sihiri mai ƙarfi. Kuma in ba sihiri mai ƙarfi ba, ta yaya za ka raba wata biyu? Sai ɗaya a cikinsu ya ce, to idan har mu ya mana sihiri, sai a tambayi matafiya. Kun san Ƙuraishawa suna son tafiya sosai, suna mutane ne masu tafiya garuruwa sosai. To sai suka dawo. Da matafiya suka dawo, sai aka tambaye su, a dare kaza, a rana kaza, a lokaci kaza, me kuka gani? Sun ce mun ga abin mamaki ƙwarai a hanya, mun ga wata ne ya rabu guda biyu. Duk da haka Abu Jahal ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba, wannan sihiri ne. To ku duba irin wannan lamari babba irin haka, duk da haka ba su yi imani ba. Zuwa gaba za su yi imani? Wace aya ne da za ta zo ta wankar musu da wannan bayan wa'annan ayoyi? Hakan nan wannan barewa da wani wanda yake zuwa farauta, mafarauci, ya je farauta, kawai sai ya samu barewa ya riƙe ta, ya zo ya ɗaure ta kaf akan bishiya akan zai kashe ta. Sai ta ce mishi, don Allah ka kunce ni, ina da 'ya'ya ƙanana, zan je in shayar da 'ya'yana, sai in dawo ka yi duk abin da alkawari ne na ɗauka. Shi mutumin Bayahudan ya ce sam, shi ba zai barta ba. Sai ga Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zuwa. To su kuma tun kafin Sayyidina Muhammad ya zamanto annabi, tun yana ƙarami suna kiran shi Sadiqul Amin. Sayyidina Muhammad da ya zo wucewa sai ya ganta, sai ya ce, kai, me ya faru ne? Sai ya ce mishi, gashi gashi gashi, ni na ɗauke ta, kuma ita ta ce wai sam in barta ta je ta shayar da 'ya'yanta. Sai ita kuma ta ce sam, sai dai na ɗaure ta, ba zan barta ba. Sai ya ce mata, yau in ba wani ne zai ɗau nauyinki na ki je ki dawo, in ba Muhammad ba zai zo ba, ni ba zan bar ki ba. Ashe Allah kuma ya riga ya kawo Sayyidina Muhammad. Sai ya ce mishi, to ka ɗaure ni a maimakonta, ta je ta shayar da 'ya'yanta ta dawo. Sai Bayahudan ya ɗaura Sayyidina Muhammad a bishiyan. Ita barewan ta je, ita kuma ta gudu wa 'ya'yanta, sai ta ce wa yaranta, a na zo in shayar da ku, ku yi sauri sauri, saboda Sayyidina Muhammad an ɗaure shi a maimakona, saboda na zo ku sha da wuri-wuri, zan koma in tafi in samu wannan Sayyidina Muhammad ɗin, kar wannan Bayahuda ya mishi wani abu. Yaranta suka ce mata, Allah ya sa yunwa ya kashe mu, tun da Muhammad ne aka ɗaure shi a maimakon mu, mu fa ba za mu taɓa bari, ba za mu taɓa shan madaranki ba, koma ki tafi.
Akbar.
Sai barewan ta gudu ta tafi ta koma. Sai ya ce mata, shi Bayahudan ya ce mata, a'a, ke kuma aka sake ki kika tafi, me yasa kika zo? Sai ce, wanda ka ɗaure shi ɗin ka san shi, shi waye tukunna? Ni zan zo, zan je in shayar. ‘Ya'yana sun ce su ba za su sha wannan madara na ba, saboda ya zamanto musu haramun in har Sayyidina Muhammad ne a ɗaure a maimakona.
Sai Bayahude ya kunce Sayyidina Muhammad ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Muhammadar Rasulullah."
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin wannan mu'jiza, bata bar su sun yi imani ba. Kuma akwai mu'jizozi da yawa na Sayyidina Muhammad, idan muka ce za mu ambato su, yanayin har yanzu ne mu muna ƙarƙashin Sayyidina Muhammad, al'ummar shi, wannan ma ya kai mu'jiza ai. Wani annabi ne haka? Wani annabi ne ya tara jama'a irin wannan? Hakan nan kuma ku duba a harbal Hudaybiya, a lokacin yaƙin Hudaybiya, musulmai sun ji kishi sosai, ga zafin rana, ga wahala, ga ƙasa zafi, ga wahalhalu da yawa. To shine sayyidina musulmai suka zo wa Sayyidina Muhammad suka ce mishi, "Ya Rasulallah, ishirwa yana so ya kakkashe mu, ya za mu yi?" Sai ya ce, "Ku kawo wannan abun." Sayyidina Muhammad ya yi hannun shi haka, waje ne a tare kamar rafi haka. Sayyidina Muhammad da ya yi hannun shi haka, cikin yatsun shi ɗin ruwa yana ta zuba, ruwa yana ta zuba, ya cika fam. Ya ce, "Ku yi ta sha ko wanka ku yi, ko mutum 100,000 zai ishe su ruwan nan." Ya ce, "Ku sha, ku yi alwala, ku yi sallah, ku yi duk abin da kuke so da shi." Wannan ya isa. Kuma irin wannan ya faru har sau biyu ko uku, wani lokaci a kusa da kasuwa, wani lokaci matafiya da Sayyidina Muhammad da sahabbai suna tafiya ba su samu ruwa ba, haka ya musu. To ire-iren wannan mu'jiza kuma duk kafirai suna nan suna kallo, suna kallo. To wannan duk bai ba su wa'azi ba, su wa'azantu da shi ba, su yi imani ba. Wace aya ne za a ƙara maido musu, a kawo musu ita, ko a saukar musu da ita wanda har za ta sa su su yi imani? To shi ne suka nema a wajen Sayyidina Muhammad, suka ce, qul in, ka ce, menene suka ce? Suka ce wa yaqulu laula unzila, wa yaqulu allazina kafaru laula unzila ilaihi ayatu, aw laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Da an saukar mishi mu'jiza kamar wai na Sayyidina Musa kuma da ko kamar na Sayyidina Isa. Ubangiji Allah me ya ce musu? Me ya ce Sayyidina Muhammad ya ce musu?
قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
Ka ce musu, Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad, ka ce ma wa'annan kafirai, ka ce musu Ubangiji Allah shine wanda zai shiryar da wanda ya ga dama, kuma zai hana wanda ya ga dama shiriya. Shine lamarin komai a hannunsa yake. Allah ya sa mu shiga daga cikin 'yan shiriya.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Allah subhanahu wa ta'ala, zikirin Allah kawai suke ta yi a cikin zukatansu. Sayyidina Ayyub ya yi rashin lafiya sosai wanda kowa ya san tarihinsa. Sayyidina Ayyub lokacin da duka cuta ya riga ya mamaye jikin shi, wanda shi kenan ba komai yana motsi a jikin shi, har harcen shi ma ya ci, ya roƙi Allah ya ce, "Ya Ubangiji Allah, komi a jikina ya mutu, don Allah kar ka ɗauke zuciyata wannan, ka barta na yi maka zikiri da ita." To ku duba salihai da annabawa. To shine Ubangiji Allah ya ce, "Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub." Sai da zikirin Allah zukata za ta yi sukuni, za ta yi sanyi, za ta yi daɗi.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Allazina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka ƙara da kewawan aiki, ko kyawawan aiki, kuma suka haɗa da bin umarnin Allah. Kyawawan aiki wannan akwai abubuwa da dama da za su shiga a ciki, kaman haƙuri ga ibada.
Yin ibada akan lokacinta, yin ibada a cikin khushu'i da jin tsoron Allah, kuma duk motsinka da aikinka da kominka kana yi saboda Allah, kuma yin haƙuri ga bala'i ko matsala idan ta zo maka, kuma ka yi mu'amala da mutane da kyau, mu'amala mai kyau, kuma ka tafiyar da rayuwarka komi, ka zagaye rayuwarka da tsoron Allah. To wannan duk ya shiga a cikin wa amilu salihati, kyawawan ayyuka kenan. Tuba lahum wa husnu ma'ab, wato albishirinsu Allah ya musu farin ciki a lahira, za su ji daɗi a lahira, daɗin da Allah ya adana musu a lahira can, wato aljanna da duka wani ni'ima na aljanna da arziki na aljanna da duk abu ne na farin ciki na jin daɗi a ranar lahira.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك، لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك قل هو ربي لا إله وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. Ubangiji Allah yana cewa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka aiki annabawa ga al'ummunsu masu yawa a baya, hakan nan kai ma an aike ka a wannan al'umma. Wannan al'umma kuma ita ce al'umma na ƙarshen zamani. Kai ma kuma kai ne ƙarshen annabawa, kai ne annabi na ƙarshe wanda bayanka babu wani annabi. Litatluwa alaihim, saboda ka ga musu saƙonmu, saƙon Allah na kira ga Allah subhanahu wata'ala, na bauta wa Allah shi shi kaɗai, da abun da ya sauko, hukuncin da ya sauko a cikin Alƙur'ani, ka nuna musu duka hukunci, ka karanta musu hukuncin Allah na cikin Alƙur'ani mai girma. Wa hum yakfuruna birrahman, duk da haka su wa'annan kafirai Qurayshawan Makka, su kai duk kana karanta musu ayoyi, ka nuna musu hukunci, amma su suna kafirci da Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman kowa san shi, suna ne na Allah, wato mai rahama, mai rahama. Wa hum yakfuruna birrahman qul huwa rabbi la ilaha illa hu, kace musu shine ubangijina wanda ya halicce ni, wanda babu wa ma'abuci, wanda shi shi kadai ake masa bauta, kuma shi shi kadai ana mishi biyayya. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab, kuma ubangiji na Allah shine wanda zan yi tawakkuli gare shi, kuma shine wanda zai makoma na gare shi, kuma shine wanda zai bani iko kuma ya bani nasara, ya tabbatar da ni in yaƙe ku ku kafirai.
ولو أن قرآنا سيرت به ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم.
Walau anna Qur'anan, wannan aya ta zo da ƙira'a guda biyu.
Akwai inda aka ce walau anna qur'anan, akwai kuma qur'ana, walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mauta bal lillahi al-amru jami'a. Afalam yai'as, yai'as din ma ta zo da ƙira'a guda biyu, yayas da yai'as. Kowanne da in kun ji ya zo daidai ne, karatu ne daidai. To, walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mauta. In dai akwai wani takadda ne wanda ya zo, wannan takadda idan aka karanta wa duwatsu, duwatsu sun girgiza, sun motsi, ko sun motsa daga inda suke, koko aka karanta wa ƙasa sai ƙasa ta tsatsage, ta tsatsage, ta rarrabu guntu guntu, koko aka karanta wa matattu, matattun nan suka yi magana, suka buɗe baki sun yi magana. Kun san wannan abu aka ambato shi guda uku ɗin, duk abu ne ba zai taɓa yiwuwa ba ko? To aka ce idan har wani takarda ne aka yi haka da shi, to sai dai Alƙur'ani mai girma, sai dai Alƙur'ani mai girma wanda Ubangiji Allah kuma ya saukar wa annabi mai girma, shi ne wanda ya isa ya yi wannan aiki. Ba wani takaddan da ya isa ya yi wannan aiki in ba Alƙur'ani ba. Aw kullima bihil mauta bal lillahi al'amru jami'a. Sai dai lamari duka gaba ɗaya, da na zahiri a ɓoye, lamarin ɗan adam, lamarin kowa a duniyan nan gaba ɗaya a hannun Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne mai lamari duka.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. Shin waɗanda suka yi imani da Allah ba su san cewa Ubangiji Allah shine mai shiryarwa kuma shine mai ɓatarwa? Ubangiji Allah shine mai rufe basiran bayinsa su ya hana su shiryawa. Domin Ubangiji Allah a ayoyi da dama ya zo wannan magana. Walau sha Allahu lahadan nasa jami'a. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Ubangiji Allah akwai ayoyi irin wannan da yawa a cikin Alkur'ani wanda ya kawo su irin wannan.
ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله.
ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم. Mutanen da suka yi kafirci, wato kafirai mushrikai, Ubangiji Allah ya ce zai iya saukar musu da azaba ba tare da sani ba. Suna zaune cikin aminci, cikin walwala, cikin jin daɗi, kawai sai azaba kasafai ya zubo musu. Ubangiji Allah mai iya yin musu haka. Au tahullu qariban min darihim, ko kai Muhammad za ka iya taransu a gidajensu ko ka tsare su a gida, ka kulle musu wajaje ba su isa su fita ba har azaba ya same su a can, ko kuma har ya'tiya wa'dullah, ko a lokacin wa'dullah. A nan malamai suka yi mata fassara har uku. Wa'dullah, wannan alkawari da Allah ya ɗauka na aika musu da azaba. Na biyu shine wanda uba wa'adullah wanda fathu Makka, lokacin da Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ya zo daga Madina zai shiga yayi fathu Makka, to a lokacin wannan ma aka sa har ko za ka tare su, za ka tsare su a cikin gidajensu har ka zo ka buɗe Makka, ba su isa su fita ba, koko azaba ya zo ya halakar da su. Malamai haka suka yi fassaran wannan aya.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Hakan nan Ubangiji Allah ba zai taɓa saɓa alkawarin da ya faɗa ba, ba zai taɓa saɓa abin da ya alkawari ba, abin da ya faɗa shine zai afku.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا فكيف كان عقاب. Ubangiji Allah mai girma yana cewa haka ya ba kafurai lokaci kaɗan, lokaci har za su shiga cikin aminci, su shiga cikin jin daɗi, su zauna, sai su ga kaman babu wani abu zai faru, sai Ubangiji Allah ya aiko musu da azaba wanda zai zo ya halakar da su gaba ɗaya. Fa kaifa kana iqab? To ga yadda yanayin azaba ko uquba ta Allah za ta kasance.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت. Ubangiji Allah shi shi kaɗai ne wanda yake ajiya, yana da ajiyan ayyukan kowa da kowa a cikin bayinsa, wanda ya rubuta ta a cikin Allauhal Mahfuz. Wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangiji Allah ba mai mantuwa ba ne, ba mai mantuwa ba ne. A lokacin da an je lahira, kafirai sai a nuna musu duk ayyuka da duk abin da suka yi a duniya. Me za su ce? A cikin Suratul Kahf, wa yaqulu ma li hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. To kowa in ya je ranar lahira, in ya je ranar lahira zai samu duk ayyukan da ya yi shi. Ubangiji Allah shi shi kaɗai wanda yake da ajiyan aikin kowa da kowa. Kowa yana da ajiyansa, zai ajiye masa ya ce gashi nan, ga abun da kai a duniya, kuma sai ya jira kowa zai samu sakayyansa a can lahira. Wa ja'alu lillahi shuraka'a sammuhum am.
وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول.
Wa ja'alu lillahi shuraka'a, sai kafirai suka tara suka yi gumaka, wai su ne abokan tarayyan Ubangiji Allah, suna musu bauta, kuma har suka rarraɗa musu sunaye. Suka ji sunan Allah Al'azizu, sai suka sa wa gunkinsu ɗaya Al'izza. Suka ji sunan Allah Almannanu, sai suka sa wa shi gunkinsu ɗaya Manat. To da suka ji ana kiran Allah Ilah, sai suka sa wa ɗayan gunkinsu a Allat. Wai suka yanka daga cikin sunayen Allah suka rarraɗa wa wa'annan gumakansu, kuma bacin haka suna musu bauta. Kuma wa'annan Al'uzza Wallat wa Manat, wannan duk mata ne fa, duka sunayen mata ne, kuma suka zo suka ai wannan, suka yi gunkin su abin nan na mata, suka ɗaura shi, suka ajiye shi, suna mishi bauta. Sai Ubangiji Allah ya ce, ka ce ma, ya ce sai na Muhammad, ka ce ma wa'annan kafirai, ka ce musu, kun sammuhum Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ard. To ku rarrada musu sunan yadda kuka ga dama. Koko ku ne za ku sanar da Allah ko ku bashi labaru abin da Allah bai sani ba a ƙasa? Akwai wani abin da Allah bai sani a ƙasa ba tukunna ku ne za ku bashi labarun haka? Sai ya ce, sammuhum am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi zahirin min alqawl.
أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل.
Bal zuyyina lillazina kafaru makruhum wa suddu anis sabil. To hakan nan, bal zuyyina lillazina kafaru wa suddu anis sabil. Haka shaidan ya zayyana wa mutane da suka yi wannan kafirai, har ya tashi, har ya kautar da su da bin hanyar daidai. Ya hana su bin hanya daidai, wato hanyar shari'a ta Allah.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Wa man yudlilillahu fama lahu min had. Duk wanda Ubangiji Allah ya rufe basirarsa, ya batar da basirarsa, ya taura ya zuciyarsa, Ubangiji Allah ya yi ta ta yi tauri wanda ta kauce daga imani, ba shi da wanda zai mishi nasara a wajen Allah ya hana shi azabar Allah, kuma ba wanda zai cece shi daga azabar Allah ko ya karɓe shi daga hannun Allah ranar lahira.
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Ubangiji Allah ya ce zai azabtar da su a duniya, azaba na wahala, zai halakar da su azaba har su halaka a duniya, amma kuma azabar lahira ta fi tsanani, ta fi wuya, ta fi wahala, wanda za a dawwamar da su a cikin wutan jahannama.
وما لهم من الله من واق.
Babu wanda zai kare su daga azabar Allah, babu wanda zai hana su daga azabar Allah. Ubangiji Allah zai ta azabtar da su a ranar lahira. Alhamdulillahi da Allah ya yi mu musulmai, muka samu ceton Sayyidina Muhammad ranar lahira, Sayyidina Muhammad zai cece mu. Amma su kam gashi nan da suka kafirta, ranar lahira babu mai isa ya hana su daga azabar lahira.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. Bayan da Ubangiji Allah mai girma ya ba da halayen kafirai kuma da abun da za su samu ranar lahira, to a nan sai ya nuna, ya faɗa a cikin wannan aya wani irin sakayya ne ga waɗanda suka yi imani kuma suka ji tsoron Allah kuma suka bi umarnin shi, me za su samu ranar lahira. Ya ce misalin aljannan da masu jin tsoron Allah za su same ta, aljanna ce babba. Kowace aljanna guda ɗaya, ɗaki ɗaya na aljanna ya fi girman duniyan nan. Kuma guda nawa za a baka? Da yawa. Kuma beni beni ne, beni ne gidan sama, kuma ga koguna suna guduwa a ƙarƙashinsu. Kogi ne mai kyau, ga ciyawa. Mutum ba zai iya kwatanta aljanna ba, sai dai in mutum Allah ya kai shi ya shiga cikin aljanna zai ga abin da zai gani saboda jin daɗin aljanna. Ukuluha da'imun, abincin aljanna kwata-kwata baya yankewa.
'Ya'yan itatuwa da baka taɓa ganin su ba, abun nan su jus jus da baka taɓa sha ba, ga abinci iri-iri. A'a, ba irin namu ba. A yau ai miya ta babu nama, ba kifi, ai yauƙin miya, ka ɗauki miya ma ruwa haka. Ha ina, wancan abinci ne fa na gaske, abinci ne fa da ake kiran shi abinci ne fa. Ga 'ya'yan itatuwa duk kala-kala, abin da kake so zaka ci. Babu wai ka ce wa in na ci zan yi murɗan ciki in je ban ɗaki yi gudawa, babu. Kai ta ci, kai ta walwala a ciki, duk abin da kake so a ciki akwai. Wa zilluha da'imun, kuma inuwan aljanna. Yanzu mu muna zaune, a ce a rana ta zo nan, bari mu koma wancan inuwa. A rana ta zo mana nan, bari mu koma wancan inuwa. A bari mu bi ta inuwa. A ina, inuwan aljanna yana nan a kife, yana nan, ba zai taɓa motsi ba, ba zai taɓa canja ba, ba zai taɓa yin komai ba. Kawai kai sarki ne. Kai menene sarki? Wallahi ka fi sarki a aljanna. To Allah ya sa mu shiga cikinta, Allah ya ba mu ita, Allah ya sa daɗin nan kar ya wuce mu don darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ukuluha da'imun wa zilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba al-kafirin an-nar. To wannan inuwanta yana nan a saman waɗanda suka yi imani da Allah, suka ji tsoronsa, kullum yana kan saman su. Amma kuma ya ce wa uqbal kafirina annar, amma kuma kafirai su kuma wuta ne makomansu, wuta ce makomarsu. Ubangiji Allah shi ya faɗa a cikin wannan Alƙur'ani, kuma duk abin da Allah ya faɗa Alƙur'ani magana ne gaskiya kuma tabbatacciya ne.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو الله أكبر وإليه مآب. Waɗanda Ubangiji Allah ya saukar musu takarda ka alul kitab, kamar waye? Kamar Annajashi maliku alhabasha. Wannan Annajashi sarki ne na Habasha a da, shi daga alul kitab, mabiya ne ga Sayyidina Isa Almasih alaihi salam. To shi sai Annajashi wannan da Sayyidina Muhammad mutanen shi sun sha wahala, sai ya aiko su Habasha can, ya ce inna biha malikun adil, ku je akwai wani sarkinta yana da adalci sosai don yana aiki da Injila. Shi Annajashi wannan a lokacin sai ya ce ku je can Habasha, wannan mutumin zai riƙe ku kuma zai kama ku da hannu biyu. Da suka je, duk da haka kafirai ba a bar su ba, suka tura mutanensu, aka yi ta jayayya wai sam a miƙa musu wayannan mutane saboda su je su kakkashe su. To amma shi sarkin ya ƙi, da ya ji daga bakinsu kuma ya ji ayoyin da suka faɗa mishi daga na Alƙur'ani mai girma, suka ba shi dalilai da hujjoji, kawai sai ya yarda da Sayyidina Muhammad, ya yi imani, ya yi musulunta tare da shi. Kuma kamar waye ɗaya da kamar Annajashi kuma da Ka'ab bin Salam, kaman ka wannan Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi bin Salam shi ma haka daga alul kitab, shi ma ya yadda da Alƙur'ani, ya yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya ta sauka akan waɗannan mutane guda biyu. Wa min al-ahzabi man yunkiru ba'da. To wasu mutane wanda suna bauta wani, suna da addinai daban. In an ce ahzab, to mutanen da suna da addinai daban-daban.
Wannan suna bauta wa bishiya, wayannan suna bauta wa rana, wannan suna bauta wa wata, wannan suna bauta wa kogi, wayannan suna bauta, kowa da addinin shi daban-daban. Su kuma sun yadda da rabin Alkur'ani, ba su yadda da wasu ayoyi ba. Ayoyin da suka yadda da ita, wanda suka zo daidai kamar nasu a cikin takardansu da hukuncinsu, to wannan suka yadda da ita. Wasu ayoyi na Allah wanda ya ce ai kaza a bar kaza din kuma ba su yadda da ita ba. Ilaihi ad'u wa ilaihi wa qul inna ma umirtu an a'budu Allah wa la ushrika bi. Sai ka ce musu ni an umurce, Allah ya umurce ni da na bauta mishi shi shi kadai, ba zan bauta wa wani daban ba, saboda shi kadai nake roƙonsa kuma shi kadai nake masa bauta. Allah ya sa mu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa mana, abinda ba mu yi daidai ba kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.